Wane ne shugaban ƙasa na farko da aka yi a Nijar? Diori Hamani ko? Diori Hamani ya kusa shekara 10 saman mulki, in ban manta ba. To shekarun nan da ya yi a bisa mulki, shekara 10, al'umman da ya mulka, dabbobi da ƙwari da mutane da komai da komai a cikin shekara 10 nan da ya yi, kahin Kountché mai kudeta. To wannan al'umma da ya mulka shekara 10 nan, Allah sai ya tsaida shi, ya tara mishi su, an yi hisabi tsakanin shi da al'umman nan. Kountché shi ma shekara 10 yayi. Shekara 10 Kountché yayi. Wannan shekarun da Kountché shekara 10, al'umman nan da ya mulka a wannan lokaci, da dabbobinsu da komai nasu, addininsu, lafiyansu, hankalinsu, duk abin da ya yi mai kyau ko mara kyau, Allah sai ya tara mishi wannan mutane musu hisabi. Bayan shi aka samu Ali Saibou ko? Shi ma ya yi ko shekara nawa ne? Sai aka samu Mamman Usman, ya yi shekara 3 ko? Mamman Usman shekara 3 nan da ya yi, ba a cewa kudeta aka mishi, bare ya mishi kudeta. A shekaran nan 3 da Mamman Usman ya yi, mutanen da ya mulka a cikin shekarun nan guda 3, wallahi gobe kiyama Allah sai ya dakatar da shi da su, ya mishi hisabi, kuma sai ya ba Allah amsa. A shekarun nan 3 da ya yi, in akwai gidan giya da ya kamata ya hana a sha giya, bai hana ba, Allah sai ya tambaye shi, kuma zunubi na kan shi. In akwai gidan karuwai haka, in ma mi aka yi, in mi aka yi a wannan shekarun guda 3, Allah sai ya tambaye Mamman Usman. Bare shekara 3 yayi, daga 96 zuwa 99 ko? Aka mai kudeta. To shekarun nan 3 da Bare yayi a mulki, Allah sai ya dakatar da shi, sai ya tambaye shi. Ya ce, ya kai Bare, ga mutanen da ka mulka daga 1996 zuwa 1999. Allah sai ya tara musu mutanen gaba ɗaya, ya yi hisabi tsakanin shi da wannan mutane. Bayan Bare, Tandja, akwai Wanke, wata 9 yayi. To wata 9 nan da Wanke ta yi ta wanke mutane, wannan na daga cikin shugabanni guda uku, ya tambaye shi, billahi lazi, al'ummar Nijar da ya mulka wata 9. Bayan shi Tandja, Allah ya rahamce shi. Tandja shekara 10 yayi a bisa mulki. To shekarun nan 10 da Tandja yayi, wallahi tun daga 2000 zuwa 2010, duk al'umman da ta rayu, Allah sai ya dakatar da Tandja shi kadai, kuma ga al'umman da ya mulka daga 2000 zuwa 2010, sai an yi hisabi tsakanin Tandja da 'yan Nijar, wanda ya mulka da al'umma da ya mulka a wancan shekaru. In ya so a zo kan Salou Djibo, shekara guda ya bisa mulki ko? To wannan shekaran da ya guda bisa mulki, wallahi Allah sai ya dakatar, sai ya tambaye shi. Daga nan a zo kan Oga, ya yi mandat 2 shi ma ko? Yana nan hankalinsa kwance, wallahi tallahi baka da kwanciyar hankali. Shekara 10 nan da kai bisa mulki, sai an dakatar da kai da al'umman Nijar. Wallahi Allah sai ya hisabi tsakaninka da al'umman Nijar. Ka jira, akwai aiki. Ka jira aiki. Daga shi kuma sai aka yi Bazoum, ya yi shekara 2 da rabi ko? Ba a cewa shekara 2 da rabi ya yi bai ida mandat ba. Wallahi shekaru 2 da rabi da Bazoum ya yi a Nijar yana mulki, Allah sai ya tara al'umman da ya mulka a wannan lokaci. Duk laifin da aka yi bai hana ba, da duk abin da ya faru, wallahi Allah sai ya mai hisabi. In ya so ga mai girma Tchiani, kayin a rantsar da shi ya yi shekara 1 da rabi. To shekarar nan 1 da rabi da ya yi bayan ya yi juyin mulki, Allah sai ya tambaye shi wani irin jagoranci ya yi, wallahi. Yanzu kuma an rantsar da shi, an ba shi shekara 5. Ni wallahi na tausaya mishi. A yanda Nijar ɗin nan take ciki a yanzu, a baka mulkinta, wallahi ba ƙaramin nauyi ba ne. Duk jakin da ya tuttube, duk wani mutum da za a kashe, da wanda zai kwana da yunwa, da wanda ya ƙare karatu bai samu aiki ba, da wanda ya kamata a taimaka mishi ba a taimaka mishi ba, da duk wani zalunci da ake, da duk wani zina da ake, da duk wani shan giya da ake, da duk wani shirka da ake, wanda a matsayinsa na shugaba yana iya hanawa, da duk alheri da aka yi ko sharri, gobe kiyama Allah sai ya dakatar da shi. Shi yasa kada ku yi farin ciki wa mutum ya samu shugabanci. Ku bari sai ya shiga aljanna gobe kiyama. Ku bari sai an zo gobe kiyama an yi shari'a, sun tsira sun wuce, in ya so sai ku ce alhamdulillahi. Amma a duniya, Wallahi tallahi muna da aiki gobe kiyama. Annabi ce kuna son shugabanci, kuna son shugabanci, amma zai kasance muku asara da nadama gobe kiyama. Shi yasa mu nasihan da muke yi wa mai girma shugaban ƙasa, kai adalci, ka ji tsoron Allah. Mu wannan shine kawai saƙon da za mu faɗa maka. Idan kai kuskure, za mu bi hanya da ya dace mu faɗakar da kai. Shi yasa nake jan hankalin wasu 'yan Nijar waɗanda aka yi kuskure kaɗan su hutu social media suna faɗi. Isar da saƙo bisa social media in ba ta kama ba, ba mafita ba ne. Idan shugaban ka yi kuskure, akwai hanyoyi dubunne da za ka bi ka gaya mishi, saƙo ya isar mishi. Ba hutuwa za ka yi kana kushe shi ba. Wannan wuri wallahi da za a baka, za ka gane cewa ba ƙaramin aiki ba ne. Al'umma fa yanzu mun kai kusan miliyan 35 ba yanzu. Mun kai fa a ce mutum miliyan 35 shekara ɗaya da rabi za a dakatar da wannan mutane gaban Allah, kai kadai, kai kadai, kaga akwai aiki ko? To ba maganar shugaban ƙasa ba, wallahi mu gashi yanzu muna shugabancin gidajenmu.